إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Talata. Yau muna 6 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 28 ga watan uku miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna nan cikin tafsirin Suratul Hajji, inda za mu tashi akan aya ta 38 ko? Inna Allah yudafi'u ko? To kafin mu shiga karatu, akwai ɗaya daga cikin matasan malamanmu na sunna da ke ƙasar Ghana, kuma ɗaya daga cikin mahaddata Alƙur'ani, makaranta Alƙur'ani, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, Alaramma Abdallah Ghana. Allah ya masa rasuwa a ranar Lahadi da ta gabata, aka yi jana'izarsa jiya Litinin. Yana ɗaya daga cikin matasa masu himma, masu ƙoƙari, masu ƙwazo, musamman akan harkar Alƙur'ani, sannan da kuma harkar da'awa. Don kusan bai ma jima da dawowa daga Togo, ya je da'awa, ya dawo ya yar jinya ta kwana biyu, Allah ya karɓi ransa. Yana daga cikin makaranta Alƙur'ani haziƙai. Ya taɓa kawo min ziyara tare da Khadimul Qur'ani wal Qurra Alhaji Murtala Siriwan Siri. Duk wanda ka gan shi tare da Alhaji Murtala, to in ka bincika zaka samu makarancin Qur'ani ne. Shi wannan bawan Allah, Allah ya sanya masa san Alƙur'ani da makarantansu. Duk waɗanda suke kewaye da shi zaka samu hafizai ne. Yana son su, yana girmama su, yana karrama su. Labarinsa ya gani ko kuma karatunsa ya gani kawai a Facebook, ya ji sha'awarsa, ya tashi ya je har Ghana ya ziyarce shi. To sun zo min ziyara har gida. To sai gashi jiya ake ba da labarin cewa Allah ya masa rasuwa. Mutum ne Allah ya sanya Alƙur'ani akan harshensa matuƙa. Dan Alhaji Murtala yake cewa ya tambaye shi ta ya aka yi Alƙur'ani ya yi laushi haka akan harshensa, da yana mamakin irin yadda Alƙur'ani yake gudana akan harshensa ba tare da yana wahalar da shi ba. Yake gaya masa cewa ya ɗau shekaru shekaru, ya ce kullum sai ya yi sauka, kullum sai ya yi sauka. Babu shakka wannan ba ƙaramin dace ya samu ba. Mutum ya yi rayuwa a cikin harkar Alƙur'ani da harkar karantarwa da yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ilmantarwa, ya kuma mutu akan wannan turba. Babu shakka wannan alama ce ta husnul khatima. Muna masa addu'a Allah subhanahu wataala ya karɓe shi, Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mishi, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya haskaka masa kabarinsa, Allah ya yalwata masa shi, Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makomarsa. Ubangiji ya tashe shi tare da annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihai. Allah subhanahu wataala ya yafe wa, ya gafarta wa duka waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, maza da mata. Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'ar duk wasu wanda suke roƙon mu addu'a a wannan wata mai albarka. Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Waɗanda Waɗanda suke marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke cikin damuwa Allah ya yi musu. Za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi kafin mu shiga karatu. Wannan yana tambayar hukuncin musulmin da yake ci da sha a cikin watan Ramadan, wato ma'ana baya azumin watan Ramadan a shekarun baya, amma yanzu kuma ya tuba ya dawo yana yin azumi, ya bar abin da yake yi na wasa da azumi wanda ya a shekarun baya. To shine yake tambaya ya zai yi ya zanto tubansa ya zama na gaskiya. Wanda duk yake karya azuminsa ko yake ƙin azumi da gangan, wannan sha'aninsa babba ne. Wato wasu daga cikin malamai suna cewa babu abin da zai yi ya kankare wannan abin da ya yi ta fuskar kafara ko ya ce ya biya a karɓa, sai dai kawai ya yi ta tuba da istighfari zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, yana neman yafiyarsa, sannan kuma ya yawaita azumin mukan nafilfilu, yawaita yin azumin nafila, taƙila Ubangiji subhanahu wata'ala ya cika shi masa gurbin da aka samu na sakacin da ya a baya, ya kyautata rayuwarsa ta gaba, ya kyautata tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wata'ala, ya yawaita istighfari da tuba zuwa ga Allah. Wannan kuma yana tambaya ne game da wanda suka samu matsala da shi sai suka daina yi wa juna magana wato tsawon shekaru ko tsawon shekara ɗaya da watanni. To menene hukuncinsu? Kun saba wa Allah. Baya halatta musulmi ya yanke wa ɗan uwansa musulmi, ya daina kula shi, ya daina masa magana tsawon kwana uku. Ya zanto idan sun haɗu kowa sai dai kau da kai, ba wanda zai yi wa ɗan uwansa sallama. Wannan haramun ne. Ba a ce dole ku ci gaba da mu'amala irin yadda da kuke ba, ba a ce dole sai kun zauna kun yi hira tare ba, ba a ce dole sai kun ci abinci tare ba, ba a ce dole sai kun yi tafiya tare ba. Amma dai idan kuka haɗu da juna to ku yi wa juna sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin su su biyun wanda ya fara yi wa ɗan uwansa sallama. Idan ka yi wa ɗan uwanka sallama ko da shi bai ansa ba, wannan shi ta shafa, kansa yake ɗora wa nauyin, amma kai ka sauke nauyin da yake kanka. Amma baya halatta ya zanto ku haɗu da juna kowa ya kau da kai, ba wanda zai yi wa ɗan uwansa sallama. Wannan haramun ne. Ba laifi ku yanke mu'amala da ta shafi wani harka da kuke yi a da ku daina yi, wannan duk ba komai, dama ba a ce dole ba ne. Amma dai sallama da juna, ɗaya ga ɗaya, ɗaya sallama. Sannan wasu haƙoƙi da yake tsakanin musulmi da musulmi dole a kiyaye su. In baya da lafiya ka dubo shi, yayi wato in yayi atishawa a gabanka ya gode wa Allah, ka yi masa addu'a, ce yarhamukallah. Idan aka ce Allah ya karɓi rayuwarsa, ka je a yi jana'izarsa da kai. Wannan yana da cikin haƙoƙinsa da dole ka kiyaye masa shi su, ko da kuwa wani abu ya haɗa ku a baya. Ya hukuncin bara a cikin masallaci? Bara ba wai a masallaci ba, a ko ina ba, ba abu ne da ya kamaci musulmi ba ya zanto mabaraci. Akan yi bara ne idan akwai wata larurar da ta zama dole sai an yi ta, amma ba wai ita ce abin da ake buƙatar musulmi ya yi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la tazalu al-mas'alatu bi ahadihim hatta ya'ti yawm al-qiyamati wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Ɗayan ku ba zai daina bara ba da roƙo har sai ya zo ranar gobe kiyama babu tsokar nama a fuskarsa. Ba tsokar nama a fuskarsa saboda dai ya zubar da mutuncinsa. Kaga wannan yana nuna maka ba abu ne mai kyau ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake roƙon mutane to ya sani garwashin wuta yake roƙon su. Garwashin wuta yake roƙon su, ko dai ya roƙa da yawa ko ya roƙa kaɗan.
Wanda ya rage nashi. Duk waɗannan suna yana nuna cewa asali shine mutum ya zanto mai nema na kansa, mai ci da guminsa. In an bashi wannan wani abu ne daban, amma kada ya zanto ya ƙwallafa rai akan mutane su bashi. Akwai sanda mutum zai shiga wata larura da matsatsi wanda ya kamata a taimaka masa. To wannan idan larurar nan ta sa ya tambaya, to wannan babu komai, larura ce ta gitto, amma ba ta zama ita ce sana'arsa ba. Wannan musulunci bai yarda da wannan ba. Nabi yana cewa ɗayan ku ya ɗauki igiya ya tafi kan dutse ya yi itace ya sauko ya sayar, ya fi masa alkhairi akan ya tambayi mutane sawa'un za su bashi ko ba za su bashi ba. Saboda ka yi sana'a komin kaskancinta ya fi masa alkhairi akan ya zanto sai dai ya riƙa bin mutane yana roƙonsu gida-gida, ofis-ofis, shago-shago. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka abin da aka ce kada mutum ya mai da shi sana'arsa ya zai zama kuma a zo ana yi shi a masallaci. Ba laifi idan wani wanda ake ganin dacewar a taimaka masa, a roƙa masa taimako a cikin masallaci, wannan bai haramta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ash'ariyun haka lokacin da suka zo. Annabi ya ga alamun jigata tare da su da buƙata, ya tashi ya yi kira ga sahabbansa akan cewa su taimaka musu, kuma a nan take kowa ya riƙa kawo taimako, aka tara musu abinci. Wanda a masallaci annabi ya yi wannan kira. Saboda babu laifi dan an nema ma wani taimako a cikin masallaci, amma ba ya zanto masallaci ne nan ne wurin bara ba. Wannan ba daidai ba ne. Ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Na'am. Ayar da ta gabata Allah subhanahu wata'ala ya rufe ta da faɗar sa wa bashiril mukhbitin. Kayi albishir wa bashiril muhsinin, afwan. Wa bashiril muhsinin, kayi albishir ga masu kyautatawa. Muka ce ihsani iri biyu ne, akwai ihsanin da bawa zai yi tsakaninsa da ubangijinsa, akwai kuma ihsani tsakanin bawa da ɗan uwansa bawa, tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum. Ihsanin da ke tsakanin bawa da ubangijinsa shine mutum ya zanto ya kyautata bautarsa ga Allah subhanahu wataala. Kyautata bauta ga Allah subhanahu wataala kuwa ta ƙunshi ikhlasi, wato yi dan Allah, sannan kuma yin ibada kamar yadda shari'a ta zo da ita. Wato ibada ta zanto ta cika waɗannan rukunai guda biyu, rukuni na farko ikhlasi, rukuni na biyu kuma muwafaka da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To idan mutum ya bauta wa Allah bisa waɗannan rukunai guda biyu, yayi bautarsa dan Allah, ya tsantsanta bautar ga Allah, yayi kamar Allah subhanahu wataala, wato kamar yana ganin Allah subhanahu wataala, to babu shakka wannan ya zo da maqamul ihsan, wanda shine muqami na ƙololuwa a ainihin matakan muqamai da ake bawa mumini. Muqami na farko musulmi, na biyu mumini, na uku kuma na ƙarshe shine muhsini, wanda ya kai ƙololuwa kenan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin su, ya bayanin waɗannan muqamai duka a hadithu Jibril, hadisin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, wanda Imam Muslim ya rawaito. Lokacin da Jibril ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama game da musulunci, Annabi ya gaya masa menene musulunci, ya gaya masa shika-shikan musulunci guda biyar: shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, da tsaye da sallah, da ba da zakka, da azumin watan Ramadan, da kuma hajji zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma. Sannan ya tambaye shi menene imani, shi ma ya gaya masa shika-shikan imani guda shida: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi.
Ka yi imani da Allah, ka yi imani da mala'ikunsa, ka yi imani da littattafansa, ka yi imani da manzanninsa, ka yi imani kuma da ranar lahira, sannan da imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau, mai daɗi da mara daɗi. To shine sai kuma ya tambaye shi menene ihsani, me yake kira ihsani? Shine ce an ta'budu Allah ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, idan baka ganin sa to shi yana ganin ka. Ko mutum ne ka bawa aiki ka tsaya a kansa lokacin da yake aikin, babu shakka zai tsaya kyautata aikin, zai yi shi kuma akan kari ba tare da yayi wasanni ba, saboda kana tsaye a kansa, kana ganin yadda yake yin aikin, shi ma yana ganin ka a tsaye. To zai sa aikin nashi yayi kyau. Kamar yadda lokacin da Annabi Suleiman yake bawa aljanu aiki yakan tsaya a kansu, har ya zanto lokacin da ma Allah ya karɓi ransa a lokacin da yake tsaye a kansu suna ta tikar aiki, ba su san ma ya rasu ba. Haka suka yi ɗau lokaci mai tsawo har sai daga ta cinye sandarsa suka ga ya faɗi, sannan suka fahimci ashe ma ba ya da rai. Falamma qadayna alaihi al-maut ma dallahum ala mautihi illa dabbatu al-ardi ta'kulu min sa'atihi falamma kharra tabayyanat al-jinn an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azab al-muhin. Yayin da muka hukunta ma Annabi Sulaiman mutuwa, ba abin da ya nuna wa aljanu cewa ya mutu sai wata dabba da take cin sandarsa, ita ce gara. Yayin da ya faɗi ƙasa sai aljanu suka gane cewa lalle da sun san gaibu ba za su ci gaba da zama cikin wannan wahala ba, wahala ta wulaƙanci. To wannan yana nuna maka duk sanda ka ba da aiki ka tsaya akan aikin, to mai aikin yakan tsaya yi aikin nan tukuru ya kuma kyautata. To ka riƙa bautawa Allah subhanahu wataala kamar kana ganin Ubangiji subhanahu wataala gashi tsaye a gabanka yana ganin yadda kake ibadarka. Ka yi azuminka a haka, ka yi sallarka a haka, ka yi duk wani aikin ibada da ya ɗora maka. Babu shakka wannan zai kai matuƙa wajen kyautata ibadarsa. Shine abin nan da ake kira maqamul mushahada. Idan ba za ka iya kaiwa wannan maqamin ba a cikin daraja ta ihsani, to ka kai maqamin, ka samu maqamul muraqaba. Ko da baka ganin Ubangiji subhanahu wata'ala, baka ganin zatinsa, domin ba a ganin zatinsa a duniya, to ka riƙa jin cewa Allah fa yana ganin ka, yana tsaye a kanka, yana sane da duk abin da kake yi. Babu wani motsinka da Allah subhanahu wataala bai san da shi ba, babu wani abu da zaka saka a cikin zuciyarka Allah bai san da shi ba. To wannan zai sa ka kyautata aikinka. To mutumin da yake bautawa Allah a cikin irin wannan yanayi shi yake cewa muhsini, shine wanda ya taki martaba ta ihsani. Don haka zaka samu wanda ya taka wannan martaba ta ihsani baya takaita akan farilla kadai, ba zai takaita akan salloli biyar kawai ba. A'a, zaka same shi mai yawaita nafilfilu ne, musamman qiyamul layli, wanda shine mafificiyar sallar nafila bayan ta farilla. Mafificiyar sallah, mafi darajar sallah bayan farilla ita ce qiyamul layl, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Sannan ba zai takaita akan azumin Ramadan kadai ba, zaka same shi yana yawaita azumin muka na nafilfilu, yana azumin Litinin, yana azumin Alhamis, taƙila yana azumin al-ayyamul bid, al-ayyamul bid, taƙila yana azumin sittu Shawwal, azumin Arafa, da azumin Ashura, Tasu'a da Ashura, da azumi a cikin Sha'ban, da dukkan wasu lokuta da aka shar'anta yin wasu azumin muka waɗanda suke tattare da lada masu yawa a cikinsu. Za ka samu ba zai taƙaita akan Ramadan ba, yana yin waɗannan azumin muka. Hakanan idan mai dukiya ne, ba zai taƙaita akan zakkarsa kaɗai ba, a'a, yakan fitar da dukiyarsa a koyaushe, yana ciyarwa saboda Allah, yana bayarwa cikin taimakon addinin Allah da taimakon mabukata. To haka nan a duka al'amuransa ba zai taƙaita akan abin da ya zama wajibi ba, saboda me? Saboda ya taki martaba ta ihsani, ya kai martaba ta ihsani ta muhsini. Shine wanda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, al-hadith al-Qudsi, Da ake ce masa hadithul awliya, da Allah subhanahu wataala yake cewa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu wa ma taqarraba abdi ilayya bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la'utiyanna wala in ista'adhani la'u'izanna. Allah subhanahu wata'ala ya ce bawa na bai kusance ni da wani abu ba wanda na fi so kamar abin da na farlanta masa, kuma bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta da na filfilo har sai na so shi. Wanda ita shine kololuwa ka samu soyayyar Allah, Allah ya sa ka cikin masoyansa. Wannan shine kololuwar abin da zaka samu a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, domin da wannan ne zaka samu yardarsa. To idan na zanto na so shi, sai in zanto jinsa da yake ji da shi, in zamo ganinsa da yake gani da shi, in zamo kafarsa da yake tafiya da ita, in zamo hannunsa da yake damƙa da shi. Allah ce wallahi idan ya roƙe ni zan bashi, idan ya tambaye ni zan ansa masa. Wannan shine ƙololuwar mataki da bawa zai taka, zai zama mujabud da'awat. Addu'arsa ba ta faɗuwa. In yayi rantsuwa Allah zai yi abu, to sai Allah ya yi abu. Su ne bayan Allah da idan suka yi rantsuwa cewa wallahi sai Allah ya yi kaza, to Allah subhanahu wata'ala zai yi wannan abu. To shine a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa bashiril muhsinin, kayi masu ihsani ɗin albishir. Wannan ihsani ne tsakanin bawa da ubangijinsa. To haka nan akwai ihsani tsakanin bawa da ƴan uwansa ta hanyar ya kyautata mu'amalarsu, ya gaya musu maganganu masu kyau, wa qulu lin-nasi husna, zai yi magana ya faɗi mai kyau, ya zanto mai kyautata musu da ayyukansa. Idan suna buƙatar taimako yana da ikon taimaka musu da taimaka musu. Idan ya ga ya shiga sun shiga cikin wata damuwa, yana da yadda zai yaye musu, ya yaye musu. Idan ya ga suna cikin farin ciki, ya taya su farin ciki, ya sauke duka haƙoƙinsu da yake kansa na wajibi, kamar yadda zai taimaka musu a cikin haƙoƙinsu da suke kansa na mustahabbi wanda ba su zama wajibi ba. Wannan duka yana daga cikin wujuhul ihsan, wanda duk yayi wannan to babu shakka ya taki mataki na ihsani ta fuskar kyautata mu'amalarsa da ubangijinsa da kuma kyautata mu'amalarsa da bayan Allah subhanahu wata'ala. Za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala cewa yau bashirul muhsinin, bai faɗi abin da za a yi musu albishir ɗin da shi ba, ya ce ka yi almuhsinina masu kyautatawa albishir, amma an goge almubasharu bihi, menene za a musu albishir da shi? Kamar yadda a can baya ce wa bashirul mukhbitin, ka yi ma masu ƙasƙantar da kai albishir, amma ba a faɗi da me za a yi musu albishir ba. Kamar yadda a wasu wurare Ubangiji yake faɗar irin wannan, wa bashiris sabirin, ka yi wa masu haƙuri albishir, wa bashirul mu'minin, ka yi wa mu'minai albishir. Amma duka za mu gani Ubangiji subhanahu wata'ala bai faɗi almubashshir bihi ba, dan a bar abin a sake, ka halarto dukkan wani abu mai girman gaske, mai darajar gaske da ya kamata a yi musu albishir da shi. Kada ka ɗauka wani abu ne takaitacce, a'a, abu ne wanda yake da faɗi, yake da girma. Duk wani abin da kake ganin cewa mai girma ne za a yi albishir da shi, to ka kawo shi a ranka. Wannan shine hikimar a share maka al-maf'ul din, dan ka kaddara abubuwa da dama. Ka kaddara cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce ayi musu albishir, ayi musu albishir, ayi musu albishir da gidan aljanna, ayi musu albishir da samun yardar Allah subhanahu wata'ala, ayi musu albishir da ganin Ubangiji subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama a gidan aljanna. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata suna da sakamako mafi kyau, ita ce aljanna, wa ziyada, suna da ma ƙari akan wannan sakamakon, shine ganin Allah subhanahu wata'ala a gidan aljanna. Ita ce mafi ƙololuwar ni'ima da Allah zai wa bawa, Ya ba shi ganin wato fuskar Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka bushara ce mutlaka, kai musu albishir da samun kuɓuta, kai musu albishir da samun salama da kuɓuta daga dukkan wani sharri, kai musu albishir da kuɓuta daga dukkan wani abin ki, kai musu albishir da alkhairin duniya da lahira, kai musu albishir da ihsani, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, kai musu albishir da ziyada da wa sanazidul muhsinin. Allah ce za mu ƙara wa masu ihsani, Ubangiji zai ƙara musu, lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata suna da sakamako mafi kyau da ƙari. To wannan duk yana daga cikin hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya nade maf'ulun bihi ko al-mubashshar bihi, ba a ambace shi ba, kawai aka bar shi a sake, saboda ka halarto da dukkan wani abin da kake ganin abu ne mai daɗaɗawa ya kamata a yi wa mutum albishir da shi, to ka kawo shi a nan cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi wa waɗannan albishir da shi. Wannan shine ƙarin bayanin da muka so mu yi a jiya, lokacin mu ya ƙare ba mu yi ba. So za mu ci gaba da aya da za mu karanta a yau. Allah ce inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, lalle Allah yana kare waɗanda suka yi imani. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur, lalle Allah baya son dukkan wani mai yawan ha'inci mai yawan butulci. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini ga waɗanda ake yaƙar su da cewa an yi izini ga waɗanda ake yaƙar su da su yi yaƙi bi annahum zulimu, domin kuwa an zalunce su, domin kuwa lalle an zalunce su. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, kuma lalle Allah mai ikon ya taimaka, wato ya taimaka musu ne. Munasabar wannan ayar da abin da ake kan magana ake magana akan sa na aikin hajji. Allah yana mana magana akan hajji tun ayoyin da muka karanto a baya, sai kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kawo maganar mu al-mudafa'a, mudafa'atuhu 'anil ladina amanu, mudafa'atuhu 'anil mu'minin, cewa yana bawa mu'minai kariya. Idan ba a manta ba, farkon ayar da ta fara buɗe mana batun aikin hajji ta fara da cewa innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-'akifu fihi wal-bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin nudhiqhu min 'adhabin alim. Allah ce lalle waɗanda suka kafirta wa yasudduna an sabilillah, suke hana bin hanyar Allah, wal masjidil haram, suke hana isa zuwa ga masallaci mai alfarma na Makka, sune kafirai waɗanda saboda kafircewa Allah subhanahu wata'ala da suka yi wa kansu alkawarin yaƙi da Allah subhanahu wata'ala da hana bin hanyar Allah da toshe hanyar Allah daga dukkan wani wanda yake son ya bi wannan hanya. Kuma sannan muminai da suke zuwa ɗakin Allah su yi bautar Allah suka ɗauki ɗamarar cewa ba za su bar su ba, ba za su ƙara ƙyale su ba su je su yi ainihin umara ko su yi aikin hajji. To daga nan ne Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da kawo mana hukunce-hukuncen hajji. To anan kaga akwai munasaba Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa waɗancan kafirai waɗanda suka wato ɗaura ɗamarar yaƙi da Allah subhanahu wata'ala da yaƙi da muminai da yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da mabiyansa, to Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale su su yi nasara ba, Allah ba zai ba su nasara ba, kuma Allah zai buɗe ƙofarsa ga muminai su isa zuwa ga wancan ɗaki mai alfarma su sauke faralin da yake kansu ko su yi ibada a cikinsa. Saboda haka kaga akwai munasaba Ubangiji subhanahu wataala ya kawo ambatan kariya da yake ba muminai. Saboda me? Saboda ambatan cewa kafirai sun kasance suna kare mutane daga bin hanyar Allah ta hanyar ƙuntata musu, ta hanyar tsangwamarsu, ta hanyar cutarsu, wasu ma ta hanyar su kashe su. Don haka su sa tsoro a cikin zukatan mutane su ƙi yarda su bi wannan annabi da ya zo musu da shiriya.
To shine Allah yake gaya musu cewa to lalle shine zai shiga wannan fadan, kuma shine zai ba wa mu'minai kariya. Domin ba zai yiwu Allah subhanahu wataala ya ƙyale bayansa waɗanda suka yi imani da shi a hannun waɗannan miyagu ba, su yi ta gasa musu aya a hannu, ta cin karensu ba babbaka, suna musu abin da suka ga dama. Allah ba zai ƙyale wannan ba. Ubangiji zai taimaka wa manzanninsa. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi alkawarin sai ya taimaka wa manzanninsa, sai ya taimaka wa muminai waɗanda suka yi imani da waɗannan manzannin. Allah yayi wannan alkawari. To shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo maganar mudafa'a a nan cewa zai ba su kariya. Kuma idan ba a manta ba, a baya can mun karanta Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ƙungiyoyi ne guda biyu waɗanda suke husuma. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbih. Waɗannan masu husuma ne guda biyu da suke husuma dangane da ubangijinsu. Waɗannan sun yarda cewa Allah subhanahu wata'ala ɗaya ne, shi kaɗai ya cancanta a bautawa, ba wani wanda ya cancanci bauta ko wane ne shi ko menene shi ba Allah ba. Waɗancan kuma sun yarda cewa akwai wasu abubuwa da za a iya bautawa ba Allah ba. Wannan ra'ayoyi guda biyu masu hannun riga suka sanya husuma ta kaure tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, har ya zanto ɓangaren da suke ganin akwai wani ba Allah ba da ya cancanta a bautawa suka riƙa jifan Annabi sallallahu alaihi wasallam da miyagun maganganu, suka riƙa gaya masa sunaye na ɓatanci iri-iri, su ce da shi sahir, matsafi, su ce da shi kahin, boka, su ce da shi sha'ir, mawaƙi, su ce da shi majnun, mai taɓin hankali. Babu abin da ba su gaya masa ba na cin zarafi da cin fuska. To lalle idan aka ce husuma ta ta kaure tsakanin ɓangarori guda biyu, an shiga cacar magana, waɗannan su faɗa, waɗancan su faɗa, to in ba za a je ko ina ba, abin zai iya juyewa ya kai doke-doke da hannu, har ma watakila ya kai ga zara kan sakali a yi amfani da makami. Duk wani yaƙi da ka gan shi ya kaure ana ta yi, watakila a ɗau shekara da shekaru, in ka koma baya can ka koma tushensa, sai ka samu daga cacan baki ya fara. Wa innal harba awwaluha kalamu. Wani yaƙi farkonsa daga cacar baki ne, ka faɗa a faɗa ka faɗa, daga nan kuma to sai ga an fara ɗaukan makami, shi kenan sai yaƙi ya kaure. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala a nan yake cewa shi yana ɓangaren waɗanda suka yi imani, zai ba su kariya, zai ba su kariya daga ma'abota, wato ma'abota shirka waɗanda su yi imani da shi ba. Allah ce inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu. Qira'ar Ibn Kathir da Abu Amr da Yaqub al-Basri, inna Allah yadfa'u 'anil ladzina amanu. Sauran kuma sai suka karanta shi inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu. Akwai dafa'a, akwai dafa'a. Yana ce dafa'a shine ɓangare guda ya ture ɗaya, shine dafa'a. Dafa'a kuma wannan ya turo, wannan ya turo, wato turereniya har ɗaya ya samu ya ture ɗaya, shine dafa'a. Dafa'a daga fa'ala ne, fa'ala mufa'ala takunu min tarafaini, tana kasancewa daga ɓangare biyu, yayin da dafa'a kuma takunu min tarafin wahid. Haka in kace inna Allaha yadfa'u 'anil ladina amanu, Allah yana kariya, yana ba da kariya, wato yana ijewa waɗanda suka yi imani dukkan wani sharri da dukkan wani kaidi da dukkan wani makirci. In kace yudafi'u kuma yana tare da su wajen ba su kariya daga waɗanda suke ƙoƙarin auka musu, ta yadda zai ba su nasara akan abokan gabansu. Kalmar yudafi'u babu shakka babu wanda zai iya rukumawa da Allah ko shi wane ne. Wataƙila ɗan uwanka ɗan adam kana iya kokawa da shi, in ka rena masa wayo kana iya tarasa da kokawa, amma Allah subhanahu wata'ala ba za ka iya da shi ba. Ba Allah ba ma, ko cikin halittunsa da ya yi waɗanda ba komai a wajensa ba, ba ka iya kokawa da su ba. Ka yi kokawa da aljan, ba ka iya kokawa da aljan ba, da ka gan shi guduwa kake, bare kuma ka yi kokawa da mala'ika. To saboda haka babu wanda zai yi kokawa da Allah, bare har a ce sun yi mudafa'a, Sauraka wasu malamai suke cewa saboda ita ma qira'ar yudafi'u tana komawa ne zuwa ga ma'anar yadfa'u din, saboda babu wanda zai iya ja da shi, ballantana har a ce ya ja, Allah ya ja. To meye hikimar, meye ƙarin ma'ana da take cikin qira'ar dafa'a yudafi'u? Suka ce akan zo da sigar fa'ala, amma ba tana nufin wato wuqu'ul fi'li min at-tarafayn ba, ba tana nufin aikin ya faru daga ɓangare biyu, kamar yadda kake cewa afahu Allah, afahu Allah, kaga afahu, Allah ya bashi lafiya. Lafiya tana samuwa ne ta ɓangare ɗaya, shine ɓangaren Allah subhanahu wataala. Amma an yi amfani da kalmar afa da take mu'afat, take nuna mufa'ala ce. Haka nan kake cewa aqabtul lissa, aqabtul lissa, duk da cewa kai ne mai masa uqubar, amma kuma kai amfani da kalmar mufa'ala. To duk wannan zuwa da ita a cikin wannan salo tana nuna tikirari, wato tana nuna cewa an yi abun ba sau ɗaya ba. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladina amanu, Allah yana yawan kare mu'minai, wato ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau uku ba. Wannan shine hikimar da take cikin qira'ar yudafi'u, wato ba qira'ar yadfa'u ba, yani yudafi'u ay yadfa'u marratan ba'da marra, yana ba su kariya ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, sau da dama. Allah yana kare mu'minai daga sharrin kafirai, yana kare su daga kaidin mushrikai, yana kuɓutar da su daga dukkan wani tarko da suka dana musu, yana tsirar da su daga dukkan wani abin da suka yi ƙoƙari su yi musu na cutarwa, yana ba su nasara. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yana kare muminai daga sharrin shaidan da kaidin shaidan da sharrin ashararai da kaidin fajirai. Allah yana kare muminai daga sharrin dukkan wani mugu da yake ƙoƙarin ya cutar da su, kamar yadda yake cikin qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allah ne yake bawa kariya daga sharrin duka waɗannan masu sharri, min sharri hasidin, min sharri ghasiqin idha waqab, sharrin dare lokacin da ya turnike da duhunsa, a lokacin da ababan wato ban tsoro da mugayen kwari da mugayen kwankwamai da waye suke fitowa, da masu niyyar mugunta a cikin duhu suke fitowa, Allah ne yake kare mumini daga wannan sharrin. Hakanan duka waɗanda suke tofe-tofe da ƙulle-ƙulle na bokanci, na tsafi, na saddabaru, hakanan Ubangiji ne yake kare bawa daga sharrinsu, sharrin nafasati fil uqad. Hakanan sharri hasidin idha hasad, duk wani wanda yake cutar hasada tana cin sa a zuciya, yana ta ƙoƙarin ya ga cewa wanda yake wa hasada ya cutu ko yayi ƙasa ko ya rasa ni'imar da Allah ya bashi, to shi ma Allah ne yake kare wannan wanda ake wa hasada daga sharrin mai masa hasada. Saboda Allah yana kare bawansa mumini daga abubuwa da dama, shi yasa aka ce yudafi'u, yana kare shi, ba kariya ɗaya ba, kariya ta ɓangarori da yawa. Ka yana kare shi ma bin nafsil lawamati min nafsil ammara, min nafsil ammara, daga wato zuciyarsa wacce take saƙa masa mummunan ƙuduri. Allah yana kare bawansa daga irin wannan zuciyar da za ta saƙa masa mummunan ƙuduri, mummunan tunani na ya je ya yi ɓarna ko ya je ya saɓan Allah. To Allah yana ba wa mumini kariya daga dukkan wannan. Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di a cikin tafsirinsa Taysirul Aziz, Taysirul Karim Ar-Rahman, yake cewa wannan ayar labari ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa, kuma har ila yau alkawari ne da bishara daga Allah subhanahu wata'ala. Ta ce wa bashirul muhsinin, to wannan bishara ce, bishara ce Ubangiji yake wa mutanen ƙwarai muminai da cewa yana ba su kariya min kulli makruhin, daga dukkan wani abin ki, wa yadfa'u anhum kulla sharrin bihasabi imanihim, bihasabi imanihim, yana kuma kare su daga dukkan wani sharri gwargwadon imaninsu, min sharril kuffari wa sharri waswasati shaytani, yana kare su daga sharrin kafirai, yana kuma kare su daga sharrin waswasin shaytan, wa shururi anfusihim, da kuma sharrin kawunansu.
Wa sayyi'ati a'malihim, da mummunan sakamakon ayyukansu. Sannan wa yahmilu anhum nuzul al-makarih ma la yatahammalun, yana ɗauke musu saukar wasu abubuwan ƙi, ababen ƙi, wanda inda za su sauka a kansu ba za su iya ɗauka ba. Ubangiji yana ɗauke musu wannan. Fa yukhaffifu anhum ghayat at-takhfif, ya sassauta musu sassautawa ta sosai. Kullu mu'minin lahu min hadhihi al-mudafa'ati wal fadilati bihasabi imanihi, bihasabi imanihi. Mala ya ce kowane mumini yana samun wani kaso na wannan kariya da Ubangiji zai bashi gwargwadon imaninsa. Kowane mumini yana samun kasansa daga wannan kariya ta Ubangiji gwargwadon imaninsa. Fa mustaqillun wa mustakthir, akwai wanda zai samu kaɗan, akwai wanda zai samu da yawa. Allah ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lalle mu ne za mu taimaka wa manzanninmu da waɗanda suka yi imani a wannan rayuwa ta duniya da kuma ranar da shaidu za su tsaya, ta ce ranar alkiyama. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa shi ne mai tsayawa bawansa koyaushe, ya tsayawa manzansa, ya tsayawa dukkan wani mumini. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah shine wanda ya karfafe ka da nasararsa, ya kuma karfafe ka da mu'minan da suke tare da kai. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce shine wanda ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya kai wannan annabi Allah ya ishe ka, ya ishe ka komai. Hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya ishi waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai, ya ishe su komai, ya ishe su, ya tsaya musu a dukkan wani abin da ya taso musu, Ubangiji zai ba su kariya. Allah subhanahu wata'ala ya ce alaysa Allahu bikafin 'abda, ashe yanzu Allah bai isa ya zama mai kariya ga bawansa ba? Allah ya isa, ya isa ya bawa bawansa kariya. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, wanda duk ya dogara ga Allah subhanahu wataala to Allah ya ishe shi komai. Ya tabbata a cikin Jami'ut Tirmidhi da Musnad Imam Ahmad, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, afwan, hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa a lokacin yana yaro kankani. Nabi ya ɗauko shi a bayan jaki ya goyo shi, yake cewa da shi ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka. Ka kiyaye Allah subhanahu wataala, ma'ana ka kiyaye dokokinsa, ka kiyaye umarninsa, ka kiyaye haninsa, shi ma sai ya kiyaye ka, sai ya baka kariya. Ka kiyaye shi a duk sanda kake nan cikin yalwa, sai ka same shi a gaba lokacin da kake bukatarsa. Saboda duk wanda zai tsare addinin Allah, ya tsare dokar Allah, ya bi Allah subhanahu wata'ala, ya guje wa haninsa, to babu shakka wannan yana tare da kariyar Ubangiji a duk sanda ya nemi kariyarsa. Gwargwadon yadda zaka kiyaye dokar Allah, gwargwadon yadda zaka samu kariyar Allah subhanahu wata'ala. Kowane mumini gwargwadon imaninsa, gwargwadon kariyar da yake samu daga Allah. Qatada Ibnu Da'amatu Sadusi rahimahullahu yake cewa wallahi wallahi wallahu ma yudayyi'u Allah, wallahi ma yudayyi'u Allah rajulan hafiza lahu dinahu, wallahi ma yudayyi'u Allah rajulan hafiza lahu dinahu. Na rantsi da Allah, Allah ba zai tozarta bawan da ya tsare addinin Allah ba. Allah ba zai tozarta bawan da ya tsare addininsa ba. Saboda haka gwargwadon yadda mutane suka tsare addinin Allah, gwargwadon yadda za su ga kiyayewar Ubangiji gare su, gwargwadon yadda za su yi sassauci ko su yi sakaci ko wasariri da addinin Allah, gwargwadon yadda za su ga ci baya a samun kariya daga Ubangiji subhanahu wataala. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a littattafansa daban-daban yayi tanana ta wannan magana, yayi magana akan wannan ayar, akan wannan wato gabar a cikin littafinsa Al-Wabil Sayyib, yayi a cikin littafinsa Ighathatul Lahfan, yayi a cikin littafinsa Bada'i'ul Fawaid, haka nan yayi irin wannan magana a cikin littafinsa Madarijus Salikin. A wurare daban-daban yayi ta magana akan wannan gabar. Bawa ya kiyaye Allah subhanahu wataala, ya kiyaye dokokinsa, ya bi Allah sau da kafa, yayi abin da ya sa shi, ya bar abin da ya hana shi. Duk lokacin da yake buƙatar kariya, Ubangiji zai kawo masa ita. Gwargwadon yadda Ka kusanci Ubangijinka, gwargwadon yadda kariyarsa za ta same ka. A cikin littafinsa Alwabilus Sayyib, Ibn al-Qayyim yake cewa fa daf'uhu wa difa'uhu anhum bihasabi quwwati imanihim wa kamali. Kariyar Ubangiji da yake wa bayansa muminai gwargwadon ƙarfin imanin su ne da kamalar imaninsu. Sai ya ce wa maddatul imani wa quwwatuhu bi dhikrillahi ta'ala. Sinadarin samun ƙarfin imani kuma yana tattare cikin ambatan Allah, cikin zikiri. Faman kana akmala imanan wa akthara dhikran kana daf'u Allah ta'ala anhu wa difa'uhu anhu a'zama. Wanda yafi cikar imani, yafi yawan ambatan Allah, to kariyar Ubangiji gare shi za ta fi cika, za ta kuma girma. Gwargwadon yadda ka yawaita ambatan Allah, imaninka ya haɓaka a zuciyarka, gwargwadon irin kariyar da zaka samu daga Allah subhanahu wataala. Wa man naqasa naqasa, wanda ya rage shi ma kariyar ta ragu. Zikran bi zikrin wa nisyanan bi nisyan, gwargwadon ambatanka gare shi, gwargwadon ambatanka gare ambatan shi gare ka, gwargwadon yadda kai watsi da ambatansa, gwargwadon yadda ya watsi da kai. Kamar yadda Allah ce nasullaha fa nasiyahu, sun manta da Allah, Allah ya watsi da su, lokacin da za su nemi taimakonsa ba za su samu ba. Haka nan a cikin littafinsa Ighathatul Lahfan yake cewa wa kadhalika ad-daf'u 'anil 'abdi huwa bihasabi imanihi. Haka nan kariyar da bawa da Allah yake bawa bawansa, to gwargwadon imaninsa ne. Allah ce inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu fa idza da'ufa ad-daf'u 'anhu fa huwa min naqsi imanihi. Yace in kaga kariyar Ubangiji ga bawansa ta zama mai rauni, to wannan ya samo tushe ne, ya samo asali ne daga raunin imaninsa. Haka nan a cikin Bada'i'ul Fawaid yake cewa fa inna Allaha yadfa'u 'anil ladhina amanu, Allah yana kare mu'minai, yana ba su kariya. Fa in kana mu'minan fallahu yadfa'u anhu wala budda. Matukar mutum mu'mini ne, to Allah yana ba shi kariya la budda. Allah ya ɗau wannan alkawari, Allah kuma baya saba alkawarinsa. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, wannan alkawari ne Allah yayi. Wallahu la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya saba alkawari. Matukar dai akwai sifar imani tare da shi, to akwai wata kariya ta Ubangiji. Kamar yadda muka ce kariyar Ubangiji da yawa, in wani lokaci baka samu kariya ba, to lokaci ka samu, gwargwadon imanin bawa. Wa bihasabi imanihi yakunu difa'u Allah anhu, gwargwadon imaninsa gwargwadon kariyar da zai samu daga Allah. Fa in kamula imanuhu kana daf'u Allah anhu atamma daf'in. In imaninsa ya cika, to shi ma kariyar da zai samu daga Allah za ta zamanto cikakkiya. In imaninsa ya cika, to kariyar da zai samu daga Allah ma za ta zamo cikakkiya. Wa in mazaja mazaja, in ya dan gauraya, shi ma Allah sai ya dan gauraya masa. Saboda haka in yau ya dan yi, gobe ya dan saba, to haka shi ma kariyar wani lokaci ta samu, wani lokaci ta ki samuwa. Wa in kana marratan wa marratan fallahu lahu marratan wa marratan. Idan ya zanto biyayya ga Allah lokaci bayan lokaci, to shi ma kariyar haka za ta zama lokaci bayan lokaci, wani lokaci ya samu, wani lokaci ya rasa. Yace kama qala ba'd as-salaf, kamar yadda wani daga cikin magabata yake cewa man aqbala ala Allah bi kulliyatihi aqbala Allahu alaihi jumlatan. Wanda ya fuskanto Ubangiji gaba ɗayansa, to Ubangiji ma zai fuskance shi gaba ɗaya. Wa man a'rada 'an Allah bi kulliyatihi a'rada Allahu anhu jumla. Wanda duk ya bijirewa Allah gaba ɗaya, Allah ma zai bijire masa gaba ɗaya. Wa man kana marratan wa marratan fallahu lahu marratan wa marratan. Wanda ya zamo tare da Allah wani lokaci banda wani lokaci, to haka shi ma Allah zai zanto tare da shi da taimakonsa wani lokaci banda wani lokaci. Haka nan Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin yayi ishara zuwa ga wannan gaba, wannan aya, inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Yace fa inna thamarata al-i'tisam bihi ay bil iman huwa ad-daf'u 'anil 'abdi. Yana daga cikin ala wato Amfanin da bawa zai samu na riko da imani, kankama imani, shine kariyar Ubangiji. Wallahu yadfa'u 'anil ladzina amanu fayadfa'u 'an 'abdihi almu'min idha i'tasama bihi kull sababin yufdi bihi ila al'atab. Idan bawa yayi imani da Allah subhanahu wata'ala, ya riƙe igiyar Allah, to shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai kare shi daga dukkan wani abin da zai kai shi zuwa ga halaka. Wa yahmihi minhu, ya bashi kariya daga wannan abu. Fa yadfa'u anhu shubuhat wash-shahawat, Allah ya kare shi daga fadawa cikin shubha. Duk wata shubha da za a ɗauko wacce za ta sa addinin sa yayi rauni, yaqinin sa yayi rauni, imanin sa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rauni, imanin sa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi rauni, to sai Allah ya kare shi daga wannan shubhar. Ba ma za ta zo kunnensa ba, in kuma za ta zo kunnensa za ta wuce, ba za ta shiga ba. Saboda haka kullum zai zanto imaninsa zanzan da ƙarfinsa, yaƙininsa da ƙarfinsa. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala zai kare shi daga dukkan wata sha'awa, duk wasu sha'awace-sha'awace na duniya, sha'awar dukiya, sha'awar mulki, sha'awar ɗaukaka, sha'awar shuhura, sha'awar mata, sha'awar duk wata sha'awa da take jan hankalin ɗan adam wadda take kai shi zuwa ga halaka, sai Ubangiji ya ba shi kariya daga wannan. Wa kaida aduwwihi adh-dhahir wal batin, sannan Allah ya kare shi daga kaidin maƙiyinsa, maƙiyinsa na zahiri, na bayyana, na fili, wanda ya san shi maƙiyinsa ne, da ba wanda bai sani ba, wanda yake kiyayya da shi a ɓoye. Wa sharri nafsihi, Allah ya kare shi daga sharrin kansa, zuciyarsa, al'ammarati bisu, an-nafs al'ammarati bisu, zuciyar da take cikin jikinsa wacce take umartarsa da mummunan abu, Allah ya kare shi. Wa yadfa'u anhu mujibi asbab sharri ba'da iqadiha, duk wani abin da zai jawo ya samu wato sharri ya auka masa bayan abin sababin ya riga ya kullu, sai Allah ya warware wannan sababin. Bi hasabi quwwati al-i'tisami bihi wa tamakkunihi, gwargwadon yadda ya kankama imaninsa da imaninsa da Allah. Fatafqiduhu fi haqqihi asbab al-atab, sai fatuftaqadu fi haqqihi asbab al-atab, saboda haka sai ya zanto tare da shi babu wani abu da zai kai shi zuwa ga halaka. Fayadfa'u anhu mujabatiha wa musabbabatiha, duk abin da zai kai shi ga halaka, abubuwan da suke wato suke za su faru da shi na halaka, sai Ubangiji subhanahu wataala ya kare shi. Wa yadfa'u anhu qadarahu bi qadarihi wa iradatahu bi iradatihi wa yu'idhuhu bihi minhu, sai Allah ko ya kare shi da kaddararsa daga kaddararsa, ya kare shi da iradarsa daga iradarsa, ya kare shi bihi da shi karan kansa, Ubangiji ya kare shi da kansa, minhu daga wani abin da zai zo daga wajensa. Saboda haka bawa idan ya kasance tare da Allah, to Allah zai kasance tare da shi a kowane lokaci. A hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Anas ibn Sirin yake cewa ya ji Jundub ibn Abdullah yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salla subha fa huwa fi dhimmatillah fala yatlubannakum Allah bi shay'in min dhimmatihi bi shay'in fayudrikahu fayakubbahu fi nari jahannam. Wanda duk zai yi sallar asuba cikin jama'a, wanda zai sallar asuba fa huwa fi dhimmatillah, to yana cikin kulawar Ubangiji, yana cikin tsaron Ubangiji subhanahu wataala. Kada ɗayan ku a same shi ya shiga cikin wani haƙƙi na Ubangiji da yake kula da shi, sai Ubangiji ya kifar da shi a cikin wutar jahannama. Wato kakka taɓa bawan Allah bayan ya samu sallar asuba cikin jami'i, sai ka shiga cikin wani abin da Allah ne ya jibinci kariyarsa da kansa, ka je ka fada cikin wutar jahannama baka sani ba. Lokaci yayi, za mu tsaya anan. Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.